Assalamu alaikum masu kallo da saurare, kuna tare da Authentic Youth Television, wato AYG. Kamar yadda kuka sani, muna kawo muku hira da jajirtattun haziƙai kuma 'yan gwagwarmaya. Za mu so baƙonmu ya gabatar ma masu kallo da cikakken sunan shi.
Masu kallonmu gida da waje, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Kamar yadda mai gabatarwa ta wannan gidan TV mai albarka AYG ta buƙaci in sanar da sunana, sunana Comrade Nasiru Ahmad Adamu Zabarma, mai fashin baki mai zaman kanshi, ma'ana independent analyst, kuma malami nike a School of Business Education, Office Technology Management, Federal College of Education Technical, Gusau.
Mun yi ƙoƙarin samun ka ta waya lokacin da Distinguished Senator Kabir Garba Marafa, Marafan Gusau, ya ayyana ficewa daga jam'iyyar APC, duk da yake bai ayyana jam'iyyar da ya koma ba. Kasancewar ka independent analyst, ko akwai illa ga jam'iyyar APC?
To, wannan tambaya tana da nauyi, ba ta da nauyi, ba ta da wayan ansawa. Magana gace da Bahaushe ya ce ga ta sarai. Kafin mu kai ga bayyana ko akwai illa ga ficewar Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau, daga jam'iyyar APC, duk da yake bai ayyana inda ya koma ba, ya kamata waɗanda ke kallon mu su san ainihi shi waye Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau. Bari in yi amfani da wannan dama in ɗan ɗauki masu kallon mu baya kaɗan kafin mu zo ga gaɓat cewa ya fice ya bar jam'iyyar APC. In za a iya tunawa, a shekara ta 2019, sanda aka zo zaɓe na fidda gwani wa za a ba takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar, aka saba ma dokoki. Dokokin da aka saba mawa har ya kai gabar da lokacin Adams Oshiomhole yana national chairman, aka kai ƙarshe cewa al'amarin ba zai yiwu ba. Kwamitin farko da aka turo suka kasa, aka turo na biyu, na biyu ma suka kasa. Aka ba da report because an saba ma dokoki. The same distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau, da yake mutum ne wanda in yana pursuing haƙƙin shi, to magana gace ta Bature, zai yi pursuing ɗin shi to the logical conclusion. Sanda aka zo ana ta maganan G8, G8, akwai rashin fahimta ga iya nau hasashe, ba G8 aka yi ba, G2, ma'ana Kabiru Garba Marafa and others, saboda shi ya ɓaɓɓako magana, shi ya shigar da ƙara, su biyo shi suka yi daga baya. Ana cikin tahiya aka ci gaba da zamewa ɗaya bayan ɗaya, lokacin har gwamnan da ke ci na jihar nan, Dauda Lawal, yana cikin waɗanda an kai other G2 da su, don ba G8 ba ne. Ya bi saura, shi ma ya goya baya bisa ga rashin bin cancanta wurin tsere ɗan takarar gwamna. Daga ƙarshe kotun Federal Higher Court da annan Gusau ta ba da judgment da cewa tabbas primary election an saba ma dokoki. Lokacin gwamnan mai ci shi kuma ya shigar da ƙara State Higher Court, kotun Justice Shinkafi, wata ranar Juma'a, ita kuma ta ba da sanarwa cewa lallai lallai an yi zaɓe na ƙwarai. Bisa ga waɗannan rikice-rikicen aka tafi, ko da ake CBN wurin an sensitive material, ma'ana ballot paper guda biyu aka yi, aka yi waɗanda akwai APC, aka yi wanda babu APC. Daga ƙarshe cikin dare aka samu judgment appeal cewa lallai a sa APC ciki, aka sa APC. Bayan an yi wannan aka ƙare, aka kai Court of Appeal, ta ce duka ƙuri'un da aka ce an yi amfani da su wurin tsaye da zaɓe ɗan takara an saba ma doka. Don haka ta yi watsi da wannan al'amari. Haka aka je sai da aka yi zaɓe, ya rage kwanaki kaɗan a rantsat, an yi biya, an gwada da kuɗi, an yi mi. Distinguished same Senator Kabiru Garba Marafa ya ce shi abin da yake buƙata needful, a yi abin da ya kamata. Ba a yi wannan ba. Ƙarshe aka rasa tun daga gwamna har state assembly member, senators, rep, gaba ɗaya jam'iyyar APC ta rasa kowa. Wannan ne ya ba former gwamna dama, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, aka ce a je a gano wanda annabiyu, ya kasance shi annabiyu. So Hassan Nasiha zaman shi sanata duk lokacin suka samu suka tafi. To wanda ya riƙe kan waɗannan al'amura. Sannan kuma in aka dawo yanzu muka sake dubawa ga zaɓen da aka yi na 2023, the same distinguished Senator Kabiru Garba Marafa shi yayi campaign coordinator na what they call it, shi president na yanzu Bola Ahmed Tinubu. Kuma ƙuri'un da aka samu Sai ya kasance sun biya har bashin sauran jihohin da ba a ci ba nan North West. Na ɗaya kenan. So wanda an da wanga potentiality, ka ce ita shi ba illa bane, to duk ba shi an matsala ba. Ga gidan siyasa, malama, akwai abubuwa alƙaluma da ya kamata ka duba. Shi ɗan takarar wanga da aka jayayya kan shi, shin yana da abun da ake kira structure? Ita structure ta jam'iyya fa ba wai kuɗi kawai ke structure ba, a'a, number of matasa guda nawa ka gina waɗanda suna iya aiki da kuɗaɗen da sun ka samu da inda suke domin su taimaka ma siyasar ka. In kika fara daga custom, nan da shekara 5 masu zuwa, cikin waɗanda Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa ya samu ma custom, ina mai tabbata miki sai wata kaddara Allah, amma sai kin samu har controller jihohi. When you go back, kika ce NNPC, the same thing. If you go to DPR, the same thing. In kika duba PPMC, Pipeline Production Marketing Company, the same thing. In kika duba Port Authority, haka. When you go back to other sensitive wurare inda rai gare su, wanda in mutum aka bashi ya fara tsotsowa, in ya fara al'amura, sai an ce jarirai yake sayarwa ko wani abu, ko ba komai bane, madara kuɗi ce. So yanzu kallon waɗanga mutane, shi in yaƙi ya tashi ba su sa kuɗin su su yi ma Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa? Ina kwance FCET, aka ce ga yana an shirya walima, wata 3 sun kauce. Kwamiti ne na waɗanda ya gina rayuwarsu, ko sa mai sunansa guda shidda an kama ya gabas jini ya zuba, an kai hidima, sun kai walima ta karrama shi. Wannan kenan. Ɗaya daga cikin abin da na sani cikin bincike na na kwakwaf, akwai wani bawan Allah, shi Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa kai ne bai san shi ba, yayi interview da kamfani na mai wanda ake kira LCDC, aka goge sunanai. Marafa lokacin shine chairman Senate Committee on Petroleum Downstream. Ya bugi mota daga Abuja ya je har inda an kai interview ɗin nan bayansa, ya ce a ɗauko mai list. Aka ɗauko, ya duba, ya ce ban ga sunan ɗan Zamfara ba ko guda ciki. Ko da aka duba aka ɗauko wannan, shi har yayi giving up. The same Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa ya bashi kuɗi, aka kama gida, ya canza mai rayuwa ta cikin lokaci, ya fara aiki. Wannan bawan Allah yanzu ina tabbata miki madarar kuɗi cikin account masu jiran ɗaya a ce su zo, bai rasa miliyan ɗaruruwa ciki. So yanzu duk kala waɗanga mutane wanda adda waga kala structure, ban ma kawo ga magana ba da kuɗi ba ko welfare ko wani abu, sai ya bar jam'iyya, sai ka ce ba kowa bane. Kin ga akwai illa. Na biyu kenan. Na uku, ki je nan Yandoto, akwai malami da ni sani, kanan mu ne, secondary school yake karantarwa. Commitment ɗin shi yayi NCE. Cikin NCE da ya kare, ya zo ya buɗe shago na POS. Cikin POS ɗin nan ya je yayi BSc. Ya ƙara BSc, the same Sanata Kabiru Garba Marafa ya ce baka da interest ci gaba da karatu? Ya ce yana da. Ya bashi scholarship through PTDF. Yaro ya je masters, at the moment PhD yake yi. Da kin ganin shi da kin kasan tumaturin London yanzu yayi kul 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 cikin ni'imar Ubangiji. So yanzu duk waɗanga abubuwa waɗanga da ya gina, sai ka ce a'a, still ba komai bane. To in ka aje wanka, come back to the welfare, ga azumi yayi, ga sallah babba raguna, individual problem haka, medical treatment haka. Shin duk waɗanga abubuwan, sannan ga structure da kowa ya sani yana da ita tun daga polling unit har ward har jiha, sannan ka ce wai a'a, ficewar shi ba komai bane. Abun tambaya nan shine, shin duk cikin waɗanga da ka ikirari suna kiran sunaye waɗanda ke saba ma aikin jarida, kin fahimce ni, shin sun bincika sun gano waɗanga abubuwan suna iya ba su illa ko babu? Na ɗaya kenan. Na biyu, waɗanda a key stakeholders, yau kin ji ko shi jagaba misali a His Excellency Abdul Aziz Yari Abubakar ya dawo ya ce a'a, lalle mutu ta zama mana alheri, ko kuma a'a, waɗanga matasan jam'iyya da suka taso irin su Koguna, irin su Zanna, kin ji sun dawo sun ce illa? A'a, yan baranda ne na gehe waɗanda tabbas na bakin sa masalati suke nema ke waɗanga kalaman. Kuma ni ga iya nau fahimta, kuskure ne a jam'iyyance, ba irin Marafa ba, a'a, mai tura baro ya baka ka ce kayi, because ƙuri'a guda tana iya canza komi da komi na zaɓe. Simple majority ake zuwa kan shi. Wannan kenan. Amma akwai illa guda inda ta hito a 2019, da Marafa ya daɗe ma da zama gwamna. To in Allah bai kaddara ba, because mu koma mu Allah, Lauhul Mahfuz littafi ne na Ubangiji, kahin halittarka an faɗi abin da zaka zama, me zaka samu, kaddarori da duk abin da annan. Istighfari da sauran sadaka da aka kira maganin bala'i ita ke rage waɗannan kaddarorin. Kwanakinka na duniya da an ka ɗebo maka, zumunci da aka yi wanda Allah ya kira kai ne shi ka ɗaga kwanakinka. Waɗannan abubuwan ɗaya ka iya canzawa. To Allah bai rubuto shi gwamna ba ne, amma sanda an kai 2019, Distinguished ta Sokoto awa 18 da minti 15 ya yi kafin ya shigo cikin a hilin jirgi Gusau. So ga lokacin nan statistics Na siyasa ya nuna duk mutum 10 na jihar Zamfara wanda ka jefa ƙuri'a, Marafa bai rasa mutum bakwai, takwas cikin shi. Amma da ya zo ya karɓi sulhu, sai aka samu akasin haka. So magana gaskiya shine, in kika dubi kalma in psychology M, wanda in kinka zana ta M, daga can sama zaki ga M ce. In kinka yana haka da ita daidai al'umma da sun kai ta, zaki ga ta koma E, I mean 3. In ta dubi haka, zaki ga ta koma E. In ta yi ƙasa, zaki ga ta koma W. Ma'ana, kowane mutum shi kila distinguished Senator Kabiru Garba Marafa ya karɓi sulhun nan ne tsakani da Allah, shi an nashi perception. Su kuma sauran mutane sai sun ka dubi cewa a'a, ai kenan ba don jama'a ba ko mutanen Zamfara yaka abubuwan da yake yi. Nasu perception kenan. Wasu can daban za su fahimci abun daban. So bisa ga waɗannan al'amura, Allah bai riga ya rubuto ba cewa abubuwan sun ƙare aka yi. To kamar yadda na faɗi ko cikin gidajen talabishin na online TVs daban-daban, na faɗa musu shekara da ta wuce, yau wata 13 ma muke ciki kenan, an shigo ta biyu, an taɓa tambaya ta a cikin wani gidan TV cewa ya nake kallon alƙiblar jihar Zamfara 2027 ga nau alƙalumma, because duk sanda zai magana ina cewa in my view, bai zama dole ka yadda ba, amma ka je ka auna ga skelin adalci, cewa siyasar jihar Zamfara bata saki huska ina an kai ba. The same gidan TV na taɓa wata hira wanda har mutane suka ce ko distinguished Senator Kabiru Garba Marafa ya turo ne, kuma bai san zani ba, babu wani cikin yara ne da ya san zani. Ba da misali ƙarshen program cewa da ƙaddara Allah za ta sa a ce da Marafa da Dauda Lawal jam'iyya guda suke, ba za a samu matsala ba, because mutane ne waɗanda ga nau fahimta suna da like mind guda. To ko yanzu ba wai na yi tare da haka ba ne, because kowane mutum is entitled to his opinion. Zai iya kasancewa abin da muke kallo daban, abin da yake kallo daban. To yanzu siyasar jihar Zamfara, alƙiblar da nace bata fitar ba, ta fitar da 50%. Sauran 50% ya rage yau ya ayyana inda za ya. Cecce ku ce da aka yi cikin jam'iyyar APC na kalubalantar Sanin Jaji cewa ko zaɓen da an kai wancan na 2023 ya musu anti-party, da same wanga by election ba a ga kowane yaro ne ba. Shi ma wasu baiti da na ji can ga wasu kalamai suna cewa shi ma akwai yiwuwar kila tafiya zai yi. Na taɓa ganin wani joint program da aka yi da ɗan Madubi, aka kira Kabiru FCET, aka kira wani bawan Allah guda, su uku, wanga na wakilta wanga, wanga na wakilta wanga, wanga na wakilta wanga, suna ta faɗin ƙorafin bakin su. To yanzu ƙarshen magana, siyasar jihar Zamfara ta ba da sirari guda, saura guda. In ya ayyana ga inda na yi, to daga nan alƙalumma za su juya a fara rimbiɗi da kiɗi a san inda aka yi. Wannan shine ta fahimta malama ga ficewar distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau. Bayan ya yi wannan, kafin in sauka, zan yi amfani da wannan dama in faɗa ma masu kallon wani bincike da na yi, wanda shi ma ba sa ni aka yi ba. Yadda in ya ɗauko abu yake riƙewa, sai da na je na samu wani wanda ya lokaci da mahaifinsa, na ce wai ga tashin shi, yadda ya tashi gaban ku, shin tun shi na ɗan yaro haka distinguished Senator Kabiru Garba Marafa yake? Ya ce min zai faɗa min abin da ban sani ba, wanda kila bai sani ba ko shi distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, ya min Marafan Gusau ya sani. Yana ɗan yaro, kasancewa ta ɗan iko, ɗan sarauta wanda ya gadi Gusau, in aka zo bikin sallah ana aza ɗiyan sarakuna ga doki a je a yi hawa. Tun ana hawa kafin matsalar tsaro ta lalata komi, dokin da duk an ka aza Marafa zai dinga haniniya, yana miƙewa tsaye, ya dawo da ƙafafun shi dire. Wani malamin addini ya faɗa musu wannan shi ya nuna zai tashi jajirtacce, zai tashi bai da tsoro, zai tashi in ya fara faɗa bai bari. Kana iya mai suna da dabban nan da an ka kira dage uban faɗa. In sun fara faɗa sai guda ya mutu. Iya bayanan da zai iya yi kenan kan ficewar distinguished Senator Kabiru Garba Marafa.
Comrade, kasancewarka mai fashin baƙi, ga naka hasashe, wace jam'iyya ce ya kamata Marafan Gusau ya koma?
To, in aka dubi jam'iyya, kowane zone, kamar Najeriya muna da six geopolitical zone. Akwai nan north, akwai north central, akwai south, akwai south south. Kowane yanki suna da abin da suka iya yi na gehen siyasa. Akwai jihohin da in ka ɗauki jam'iyya ya kasance ka cancanta, to ana iya zaɓen ka, ba jam'iyya za a zaɓe ba. Amma abin da a illa gare mu nan jihar Zamfara shine har gobe tun daga 1999 APC da PDP ce ka tafiya. So tun da ya bar APC, misali, in aka ɗauko sabuwar jam'iyya, renon ta kafin ma ba ƙauye ya gano inda an ka nuhanta, mutanen karkara waɗanda an namu To za a cimma illa, kila ko yana da ra'ayi ko tana da ra'ayi na zaɓen Marafa, a ce an samu matsala. Wannan nau tunani ne. Misali, da ginan rijiya kwara yasa.